Assalamu alaikum. Dr. Sultan kashi na 10. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin kowa mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su ƙara jaddada ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin. Taimako. Amin Habibati. Tare suka ci abinci kana suka wuce ɗaki suka yi wanka a tare bayan sun gama cin shirin kwanciya. Bayan kwana 4, zaune suke a falo suna hira, kaka ta ce, ta kalli Abdullahi cikin sanyin murya ta ce, "Abdullahi, ya kamata mu koma gida ko don makarantar Maryam, kusan kwana mu 13 kenan." Abdullahi ya sake nannauyar ajiyar zuciya kana ya ce, "Mama, don Allah karon nan ki dawo nan da zama ko don yaran nan kafin na samu mai kula da su, don Allah mama." Nan take idanunsu suka cicciko da ƙwalla, su Haidar suka haɗa baki wajen faɗin, "Kaka, don Allah kar ki koma ƙauye." Murya a dusashe Maryam ta ce, "Kaka, ni ma ba zan iya zama a ƙauye ba tunda Yaya Malik baya nan." Nan take Maryam ta fashe da kuka. "Shikenan, ya isa, ki daina kuka, nan za mu ci gaba da zama insha Allahu," kaka ta faɗa cikin sanyin murya tare da sharewa Maryam hawaye. "Na gode sosai mama, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana," cewar Abdullahi. "Amma ya kamata muna je Karaye ko don na yi wa maƙwabtana sallama." "Shikenan mama, ko yanzu za mu iya tafiya." "Kaka, ni kam ba zan je ba," cewar Maryam. Nan take kaka ta shirya suka wuce tare da Abdullahi Karaye. Suna isowa kai tsaye suka wuce gidan cike da kewar Abdulmalik da ke mata gizo a tsakiyar gida. Isowarsu ke da wuya mutanen unguwar suka fara shigowa tare da yi wa kaka gaisuwar Abdulmalik da Kubra. Nan take mutuwar ta dawo mata sabuwa, cikin daurewa ta shiga amsa musu ba tare da ta faɗa musu za su koma birni da zama ba. Kowa sai tambayar Maryam yake. Haka kaka ta shiga rarraba kayan abincinta ga duk wanda ya shigo gidan, kana ya shiga haɗa musu kayansu da duk wani abu da amfaninta aka saka a motar Halliru da suka zo da ita. Abdullahi sai batun gida ya za a yi da shi, kasan idan aka bar shi ba kowa zai naƙashe ne, miye shawararka? "Mama, ina ga kawai ki kyautar da shi ga duk wanda kika ga dama. Bana da sauran dangi a duniya kamar yadda kai ma baka da sauran kowa a duniya sai ni. Da iyayen Hauwa'u suna raye su ne suka fi cancanta da na mallaka wa wannan gidan." Abdullahi ya sauke ajiyar zuciya kana ya ce, "Haka ne mama, barin sa haka zai sa ya lalace ko ɓata garin su samu wajen aikata ɓarna. Zan mallaka wa Malam Liman idan har ka amince." "Haba mama, meye sai na wani amince, da mu da gidan duk a ƙarƙashin ikon ki muke, duk wanda kika ba ban da matsala. Allah ya yi maka albarka." "Amin mama." Bayan sun gama kwashe duk wani abinci mai mahimmanci suka wuce gidan Malam Liman. Bayan ya fito suka yi gaisa kana yayi ma mata gaisuwa. A hankali kaka ta miƙa mai makullin gida ba tare da ya san na meye ba ya karɓa. "Malam Liman, za mu koma Kano da zama insha Allahu. Wannan makullin gidan muna mallaka maka shi halak malak." Cikin tsananin mamaki Malam Liman ya waro ido yana kallon kaka. Murya na rawa ta ce, "Mama, kin mallaka min gida?" Sai ga waye sharar a fuskar Malam Liman, har ƙasa ya duƙa tare da yi wa kaka godiya. Kaka ta yi saurin dakatar da shi, "Haba Malam Liman, meye abin godiya a nan?" Da sauri ya nufi cikin gida, jim kaɗan suka dawo tare da matar shi fuska a sake da suka ci gaba da yi wa kaka godiya. Haka kaka ta riƙa shiga gidan maƙwabta tana musu sallama kana suka wuce cike da kewar 'yan uwa da abokan arziki. Sai bayan isha'i suka iso gida cike da gajiya, nan masu aiki suka fara shigar da kayan cikin gida. Kaka na shigowa suka rungume ta baki ɗayansu suna mata oyoyo kana suka wuce ɗaki. Yana shigowa ɗaki yana.
Yana farkawa da sauri ya nufi wajensa. A hankali ya fara buɗe idanunsa suka kaɗa suka yi jajir. Cikin wani irin mummunan yanayi ya soma magana, murya a disashe yana faɗin, "Ruwa Maryama ta, zan sha ruwa kaka, ƙishi nake ji." Alhaji Nuruddini da ke tsaye a wajen cikin tausayawa ce, "Ruwa kake so?" A hankali ya gyara gyaɗa kai. Ruwa masu sanyi ya ɗauko cikin firij, a hankali ya fara murɗawa. Wani ƙarfe da ke jikin gadon ya fara ɗagowa, kana ya zauna kusa da shi, ya buɗe murfin gorar ruwan ya ɗora mishi a baki. Ya shanye ruwan sannan gorar, yana zuƙar ruwan da ƙarfi har kana iya jin sautin maƙoƙinsa da ke ƙwat-ƙwat. Cike da tausayawa Alhaji Nuruddin ke kallon shi, sai sauri ya janye bakinsa tare da faɗin, "Ruwan kaka, ban ƙoshi ba." A karo na biyu ya sa ake ɗora mashi gorar ruwa, ya shanye tas, kana ya sauke ajiyar zuciya. Nan take zufa ta riƙa zazzafo mishi. Daidai lokacin dakta ya shigo, fuska ɗauke da murmushi. "Masha Allah, ya farka kenan. Ranka ya daɗe, yaushe ka shigo?" Alhaji Nuruddin ya sauke ajiyar zuciya mai ɗumi, kana ya ce, "Ban jima da shigowa ba, yana farkawa." Nan dakta ya shiga duba shi. "Masha Allah, komai yayi daidai, insha Allahu zuwa gobe za a iya sallamar shi." A hankali ya ware manyan idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir, ya sauke su akan Alhaji Nuruddin da ke zaune. Murya a disashe ya ce, "Ina kaka, ina Maryama ta?" Alhaji Nuruddin ya yi murmushi, kana ya "Kwantar da hankalinka kaji, wane ne, wani gari kake Karaye?" Nan Alhaji Nuruddin ya bashi labarin inda ya gansa. A hankali abin ya fara dawo mishi ƙwaƙwalwa, nan take ya fashe da kuka mai tsuma zuciya. Da ƙyar Alhaji Nuruddin ya shawo kansa ya daina kuka. Kana da lambar iyayenka na sanar da su? Na san zuwa yanzu suna cikin tashin hankali." Murya na rawa ya ce, "Iyayena sun rasu, bana da kowa sai kaka da Maryam." Cikin tsananin tausayi Alhaji Nuruddin ya kalle shi. "Kana da lambar kaka ko ta Maryam? Ka bani na kira su na sanar da su halin da kake ciki." A hankali ya gyaɗa kai. Nan ya shiga faɗa mishi lambar kaka. Kiran farko da aka sanar da shi lambar a kashe take. A karo na farko barkatai kai ya riƙa kira namba a kashe. Daga ƙarshe ya haƙura, namba a kashe take. Ko kana da wata namba? A'a, zan yi sallah. A karon farko Alhaji Nuruddin ya saki murmushi. "Ka san kwananka nawa a asibitin nan?" Kai ya ɗaga alamar a'a. "Yau kwananka 4 a asibitin nan." Murya a disashe ya ce, "Yau nawa ga wata?" Alhaji Nuruddin ya faɗa mishi. Nan ya fahimci iya adadin kwanakin da ya rasa sallah. Alhaji Nuruddin ya taimaka masa zuwa toilet, wanka ya ɗora ruwan ɗumi, kana ya yi alwala ya fito. Sosai ya ji daɗin jikinsa, kasancewar bai da ƙarfin jiki da zai zauna ya yi sallah. Tsawon lokaci ya ɗauka yana rama sallolin da ake bin shi, duk wani motsinsa a kan idon Alhaji Nuruddin. Sosai yaron ya burge shi. Bayan ya gama sallah ya zuba mai abinci a plate kayan cikin, kana ya haɗa mishi tea mai kauri, kana ya miƙa mishi. "Ka ci ka sha magani ko yaro na?" Da sauri ya ɗago ya kalle shi, ya sakar mai murmushi. A tsanake ya soma cin abinci. Sosai farfesun ya yi mishi daɗi. Bayan ya gama cin abincin ya sha magani, nan take barci ya yi awon gaba da shi. Sai da barcinsa ya yi nisa sosai kana ya fice daga ɗakin. Kai tsaye ya wuce gida a gajiye. Washe gari tun da sassafe ya wuce asibiti. Ko da ya shigo ɗakin yana zaune a doctor na duba shi. "Ranka ya daɗe, sannu da zuwa. Yauwa, ya mai jiki?" "Alhamdulillah, za ku iya tafiya gida yanzu." Rubuce-rubuce yayi a takarda, kana ya miƙa mishi. Murya a disashe ya ce, "Ina kwana baba?" A hankali ya sauke sassanyar ajiyar zuciya. "Lafiya lau yaro na, ya jiki?" A karon farko ya saki murmushi, kana ya ce, "Lafiya lau baba." "Yauwa, ya sha tea sai mu tafi gida ko?" Cikin tsananin farin ciki ya ɗaga mishi kai. Tea ya haɗa mishi mai kaura, kana ya bashi. A hankali ya riƙa sha yana lumshe ido. Bayan ya gama suka fice daga ɗakin tare da yi wa dakta godiya. Kai tsaye suka wuce Nasarawa. Lokacin da suka iso gidan haka ya saki baki yana kallon 'yan gidan. A rayuwar shi a duniya bai taɓa ganin cike yake kallon gidan. Hakan ya sa gidan mai kyau ne irin wannan, duk abin da yake akan idon Alhaji Nuruddin. Ko da suka shigo falo, zaune take tana kallon.
Habi, sai kuma yayi shiru ganin yaron da ke tsaye fuska a sake ya gaishe ta. Baki ɗaya ta kasa ɗauke idonta a kan shi. Ummul Khairu, lafiya? Ta ɗan yi murmushi kana ta ce, ba komai. Shine mara lafiyan? Eh, shine, an sallame shi. Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi, amin. Kaisa ɗakin baƙi ya huta, ko da yake bari yayi breakfast. Tare suka wuce dining, shi ko sai ɗarɗar yake, sam ya kasa sakin jiki, na abincin ma kaɗan ya ci. Kana ta kai shi ɗakin baƙi. Masha Allah, ɗakin ne na alfarma, komai na ɗakin fari ne. Ka yi wanka sannan ka kwanta ko za ka ji daɗin jikinka. Cikin sanyin murya ya ce, to mama, na gode. Tana fita ya kalli ɗakin da kyau, kana ya sake sassan numfashi. Ƙofar da ke liƙe a ɗakin ya kalla, hakan ya tabbatar mai da toilet ne. A hankali ya buɗe ƙofar, yayi addu'a, kana ya shiga wanka, yayi ruwan ɗumi ya fito. Nan ya tarar da kaya saman gadon cike da mamaki ya riƙe bin kayan da kallo. Ƙananun kaya ne masu masifar kyau da tsada. Kayan ya saka kayan ya kalli kanshi a madubi, ganin yadda yayi masifar kyau. Ina kike Maryama ta, kiga wannan kyau. Yana jima yana kallon kanshi a madubi, can muka ga ya ɗan yamutsa fuska ganin yadda ya rame. Sanyi ɗakin ya sakar mai da matsananciyar kasala hana ya sa kwanta saman katafaren gadon, ya lulluɓe da lallausan blanket. Nan take barci yayi awon gaba da shi. Barci sosai yayi, sai da gab da magariba ya farka. A gurguje yayi wanka ya rama sallolin da bai samu ba damar yi ba. Yana zaune saman sallaya aka buɗe ƙofar ɗakin. A hankali ya ɗago kansa tare da kallon ƙofar. Tsaye take, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ka farka kenan? Tun ɗazu nake kai da komowa. Kai a sunkuye ya ce, mama, barka da warhaka. Barka ka dai yaro na, ya ƙarfin jikin? Alhamdulillah. Taso mu je ka ci abinci ko kafin a kira sallah. Cikin sanyin murya ya ce, mama, sai na yi sallah magariba. A'a yaro na, ci yana gaba da sallah, don haka taso mu je ka ci abinci. Kamar wani ƙaramin yaro ta ja hannunsa suka wuce dining. Da kanta ta yi serving ɗinsa, kana ta tura mishi plate ɗin a gabansa. A tsanake ya soma cin abincin yana lumshe idanu. Yau yunwa ko kaifa yau ko kaifa, gashi kana gamawa ba ana kiran sallah ba. Daidai lokacin Alhaji Nuruddin ya shigo falon, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya kalli matar tashi. Ya tashi kenan? Murmushi na ƙara faɗaɗa a fuskar shi ta ce, ya tashi da ƙyar yadda zai ci abincin, wai na bari sai yayi sallah. Rabon nan naki in ga shine limamin unguwarsu, ya faɗa cike da zolaya. Lokaci ɗaya suka saki murmushi. Tashi mu je masallaci ko? Kamar jira yake, da sauri ya miƙe, tare suka fice daga falon. A hankali ta sauke sanyayyar ajiyar zuciya. Barka da warhaka, ranki ya daɗe. Yauwa Ladidi, ya aiki? Alhamdulillah, ina fatan an kammala abinci. Eh, ranki ya daɗe. Yauwa, a jere komai saman dining. Tana kai ƙarshen maganar ta wuce ɗaki. Sai bayan isha'i suka shigo falon. Daidai lokacin ta iso falon. Sannunku da zuwa. Yauwa mama, ina wuni? Lafiya lau yaro na. An kammala abinci? Ni dai a ƙoshe nake, bana jin yunwa. Ai ko zan ma ɗuri a gidan nan, ta faɗa cikin zolaya. Gabaki ɗayansu suka wuce dining, abinci suka ci cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Bayan sun gama cin abinci, Alhaji Nuruddin ya kalle shi cikin sanyin murya ya soma magana. Gashi har yau ba mu san sunanka ba. A karon farko ya saki murmushi tare da fesar da numfashi, kana ya ce, sunana Abdulmalik. A hankali ta sauke da nauyin ajiyar zuciya, kana ta fesar da iska. Kallon ta Alhaji Nuruddin ya yi, kana ya ce, lafiya? Ba komai fa. Are you sure? Kirat ɗaya ta ɗaga mai tare da sakin murmushi. Masha Allah, sunan uncle ɗina. Insha Allah idan ka ƙara jin sauƙi sai ka koma gida ko? Kar kaka da Maryam su shiga damuwa. Sai sauri ya gyaɗa kai mai kai tare da faɗin, ni ko yanzu ma zan je wajen su mai sunan uncle. Yanzu kam dare yayi, ka bari ka huta, ni da kaina ni insha Allah zan maida ka gida. Cikin tsananin farin ciki yayi mai godiya. Ka je ka kwanta ko? A hankali ya miƙe, kai tsaye ya wuce ɗaki, ya watsa ruwa, kana ya kwanta cike da kewar Maryam da kaka. Da haka har barci yayi awon gaba da shi. Jikin Abdulmalik yayi sauƙi sosai, alhamdulillah. Kwana 4 kenan da Kwana 4 kenan da samun sauƙin sa. Tun da sassafe suka wuce Ƙaraye cike da zumuɗin ganin Maryam da Kaka. Lokacin da suka iso, da taimakon Abdullahi Alhaji Nuruddin ya iso gidan su Kaka. Lokacin da suka iso, yara cike a ƙofar gidansu, wasu na shiga wasu na ficewa, masu shiga komowa riƙe da kayan. Cikin tsananin damuwa da tashin hankali Abdulmalik ya fito daga cikin mota. Lokacin da yaran unguwar suka yi ido huɗu da shi, suka kwasa da guje tare da faɗin, "Fatalwa ta shigo gari." Nan take mutane suka fara guduwa. Da farko abin ya bawa Alhaji Nuruddin dariya. Nan take gari ya ɗauka da labarin bayyanar Abdulmalik. Haka mutane suka tsaya cirko-cirko a ƙofar gidan Kaka. Cikin tsananin tashin hankali da ruɗu Abdulmalik ya riƙa bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Alhaji Nuruddin ya yi gyaran murya, cikin sanyin murya ya soma magana, "Wai me ke faruwa?" Nan hankalin kowa ya dawo kan Alhaji Nuruddin. Lokaci ɗaya mutanen da ke wajen suka sauke nannauyar ajiyar zuciya. "Abdulmalik, dama kana raye?" Sai lokacin Alhaji Nuruddin ya fahimci me ke faruwa. Ayuba ya ci gaba da faɗin, "Ai tsawon sati 3 kenan da labarin mutuwarsu." Alhaji Nuruddin ya sauke sanyayyen ajiyar zuciya da numfashi, kana ya ce, "Abdulmalik bai mutu ba." Nan ya shiga basu labarin Abdulmalik ɗin da abin da ya faru da shi har izuwa haɗuwarsu. Sosai al'ajabi ya kama su da jin labarin da Alhaji Nuruddin ya basu. Sai lokacin Abdulmalik ya samu damar yin magana, cikin raunin murya ya soma magana, "Ina Kaka da Maryama ta?" Dai lokacin Malam Liman ya iso ƙofar gidan. Da farko ya tsorata da ganin Abdulmalik tsaye. Cikin dauriya ya ƙaraso wajen tare da ba Alhaji Nuruddin hannu suka gaisa, kana ya maida kallonsa ga Abdulmalik. Cikin tsananin tashin hankali da ruɗu da ke tattare da shi ya gaida Malam Liman. Kana Alhaji Nuruddin ya shiga yi wa Malam Liman abin da ke tafe da su da labarin abin da ya faru. Cikin tsananin mamaki Malam Liman ya kalli Abdulmalik, cikin sanyin murya ya soma tambayar shi, "Ya jiki?" Murya a disashe ya soma magana, "Na ji sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Malam Liman, ina Maryama ta da Kaka?" Nan Malam Liman ya shiga bashi labarin komawar su Kaka birni. Cikin tashin hankali, tsananin tashin hankali jikinsa ya soma kyarkyarwa, sai kuma ya fashe da kuka mai tsuma zuciya. Cikin kowa a wajen yayi sanyi sanin irin shaƙuwar da ke tsakaninsu. Malam ya ɗora da cewa, "Yanzu haka sun mallaka min gidansu." Alhaji Nuruddin ya sauke nannauyar ajiyar zuciya, cikin tausasa harshe ya ce, "Yanzu kenan sun koma Kano da zama? Ko kana da address ɗinsu ko number waya haka?" "Wallahi ban da masaniya a kansu. Number Mama bata shiga, shima ɗan nata kuma ban da wata masaniya a kansa. Hasali ma rabona da shi tunda mahaifinsu ya rasu. Duk garin nan kuma ba wanda yake da masaniya akan sai da yana kamfanin mai suna." Kana Alhaji Nuruddin ya shiga yi wa Malam Liman abin da ke da su. Bai kai ƙarasa ba Abdulmalik ya yanke jiki ya faɗi a sume cikin tsananin tashin hankali.